Malaman addini su ne hasken al'umma, kuma su ne magadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suke gaya wa al'umma, suke iya haskowa da tocilan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su gane in gaba akwai matsala za su gaya muku. Malamai sun yi ta wa'azi, sun yi ta faɗa cewa wannan zanga-zanga ba ta da amfani a yanzu, kuma ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. An ce sai an yi, sai muka ce to a yi. Ai gashi ana kan yi, a ci gaba da yi, za a gani. Babu wata al'umma wallahi da ta taɓa warware matsalarta ta hanyar zanga-zanga. Kuma abin da na sha faɗa shine wannan azzaluman shugabannin, waɗannan tsinannun mutanen, ba abin da suke nema kamar ku fito, su kuma su ƙara harbe ku, su kakkama ku, su ɗaɗɗaure. Baka da makami, suna da masu makami. Baka da komi, gidajen rediyo da jaridu duka nasu ne, kuma ka fito ka ce za ka yi ihu, wai shine zai sa su su gyara. Wa'azi bai sa sun gyara ba waɗannan mutanen. In dai kana da hankali, wa ya gaya maka daga kwalaye da wani ihu da wani waye zai sa waɗannan mutane su gyara? Billahi lazi la ilaha illa wanda suna sa a gyara. Tun 1960 ake zanga-zanga, har yau ba a daina ba. Kullum al'amari sai ƙara ɓaci yake. Ba wata zanga-zanga da ɗan adam zai fito face sai natijar ta tafi muni akan kafin zanga-zangar. Lokacin da za a yi zanga-zanga mafi kusa da aka yi a nan shine ta EndSARS. Duk da cewa ba a yi ta a arewacin Najeriya sosai ba. Ana nuna video clips ɗin waɗansu ne da aka ci zarafinsu, aka kashe su, ko aka yi musu wane ne, 'yan sanda ba tare da dogon bincike ba an kashe su. Iya waɗanda ake ba da misali a kansu bai wuce mutum 10, 20 ba. Sai mutane suka fito zanga-zanga, sai aka kashe nawa? Sai aka kashe ɗaruruwa. Ana kururuwa akan mutum 10, sai aka kashe 100. An ci riba? Wancan mutum 10n da da aka fara zanga-zangar a kansu, an buɗe fayil ɗinsu? Sauran waɗanda suka mutu su kuma a sanadiyar zanga-zangan fa? To ballantana su. Mu yanzu an fito ana zanga-zangar yunwa, an ce muna jin yunwa, sai aka kakkama, aka harbe, aka buga barkonon tsohuwa, sai kuka koma. Yanzu kuma me ake ji? Idan da yunwa ake ji aka fito zanga-zanga, yanzu kuma me ake ji? Muna da hankali har yanzu? Akwai ƙasashen da zanga-zanga ke iya amfani a cikinsu. Mu ba irin wannan ƙasar ba ne. Ƙasashen da ba a irin wannan zalunci shine ake zanga-zanga. Amma ƙasar da ake zalunci ba zanga-zanga ake ba. Inda shi ake yi, da Annabi Musa abin da ya sa Banu Isra'ila suka yi kenan. In ana muku mulkin danniya, to ba yadda za ku yi ku ce kuma za ku yi zanga-zanga sai ku ci nasara. Wawayen cikin mutane sai su ce ba sa jin kowane yare sai wannan. Kuma ba kwa jin kowane yare ai sai bakin bindiga. Ba irin Najeriya ba ne ake zanga-zanga a ci nasara, kwata-kwata ba irin ta ba ne wallahi. Kuma duk wanda ya gaya maka wannan, wallahi ya cuce ka ne. Sannan a madadin da aka yi zanga-zangar ya zama an yi wa su waɗannan azzaluman ne, sai zama waɗansu azzaluman cikin talakawa kuma suna cutar talakawan. Yanzu in aka ƙona mota, motar gwamnati aka ƙona. In aka fasa shago, na gwamnati ne. Mawaya aka yi asara? Gwamnati tana asara ne? Kun gama zanga-zangar akan an yi mulkin danniya, an yi zalunci, za a sake cika takardu kuma a sake sabon zalunci da abubuwan da kuka faffasa, a ci kuɗinku akan hakan. Yanzu wani yana jira duk a gama wannan abun, za a bashi kwangila ya ci oba akan abubuwan da aka kakkarya da abun da aka fasa, kuma duk kuɗinku ne. Ya kamata mu yi hankali idan mu masu yin hankalin ne. In kuma ba za mu yi ba, to haka wallahi za mu ci gaba da zama. Kuma billahi lazi masu zalunci yanzu ma suka fara. In dai zaluncin waɗannan matsiyatan mutanen ne, har da kuke tsammani wai za su iya sayan malamai, a ce wai a ba wani malami kuɗi akan al'ummarsa. Mutum ya yi shekara 20, 10, 30, 50 yana karantar da al'umma, yana neman ya cece su, ya cicciɓe su, ya kai su wurin Allah. Shine wai za a iya bashi kuɗi akan waɗannan azzaluman, a saye shi akan al'ummarsa. Idan aka cire muku thiƙa akan malamanku, to an raba ku da komi, billahi lazi. Sai zama shine na ƙarshe. Ka rasa abinci, ka rasa aminci, ka rasa Lafiya kuma sai ka rasa Allah ma gaba ɗaya, saboda ba wanda ka san Allah a wurinsa sai wurin malaminka. To malamin ma an raba ka da shi, an ce maka kuɗi aka bashi, don haka ba da kai yake yi ba, yana taimakon shugabanni ne, yana taimakon 'yan siyasa ne. To ƙarshen ka ta zo gaba ɗaya, ka rasa al'amnu fi sirb, ka rasa asihatu fil badan, ka rasa at-ta'amu fil bait, ko kuma alqutu fil ahl. Sannan kuma yanzu a zo a raba ka kuma da asilatu ma'ar Rahman, haɗuwarka da Ubangiji. Kuma duk malamin da aka fara discrediting ɗinsa akan al'amarin da ya shafi duniya, to kuma ba wanda zai saurare shi akan al'amarin lahira ma. Ke wannan ba gaskiya suke yi ba ai. Kuma mafi girman makamin shaidan da zai muku a duniya wallahi shine ya raba ka da hanyar da zaka sake gaskata wani da a wurinsa kake jin mai Allah ya ce. Baka da wani ɗan saƙon Allah yanzu a duniya da ke haɗa alaƙa tsakaninka da Allah sai malami kaɗai. Annabi dai ba zai dawo ba, sallallahu alaihi wasallam, ba kuma za a sake tada wani annabi ba, bai da magada sai malamai. Wannan malaman ko na kirki ko na banza su ne naku, ko kuna da wasu? Kuma inda sun yi shiru kwata-kwata, to dama ba ku san akwai wani wai shi Allah ba. Su suka karantar da addini, iyayenku suka musulunta, sannan ku kuma aka haife ku a cikin musulunci. Idan kuka bar shedanun cikin mutane suka yi haɗin kai da shedanun cikin aljannu, to za su raba ku da su, sai ya zama an raba ku da komi. Ba ku ci lahira ba, duniya kuma dama kun yi asararta. Nasiha ta anan a taƙaice ita ce mu gode wa Allah akan ni'imomin da Allah ya mana, wanda mun daɗe muna cin moriyarsu. Mun daɗe muna kwana mu tashi a cikin aminci. Gode wa Allah akan aminci, akan ni'ima, shine mu nemi yadda Allah zai sa ni'imar ta dawwama, kar ta ragu, sai dai mu nemo ƙari. Amma duk abin da za mu yi mu rage iya gwargwadonta, to asarar kanmu muke jawo kanmu. Ni'ima da Allah ya bamu ta lafiyar gangan jikinmu, kar ka tsokano abin da zai sa lafiya ka ta taɓu ko lafiyar wani ta taɓu. Sannan duk mutumin da a sanadiyar harshensa ko rubutunsa ko wata hoɓɓasa tasa da ta sa wani mutum ɗaya ya yi asara a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ka yi shari'a da manzan Allah a ranar kiyama. Don manzon Allah bai ɗauki al'amarin wannan al'umma da wasa ba. Har ya bar duniya yana ambaton wannan al'umma, wannan al'umma ya za ta ƙare. Yana cewa kuma duk wanda ya samu dama akan wannan al'umma tasa ya ha'ince su, to Allah ya haramta masa aljanna. Baya nan ya bar amanar al'ummarsa akan duk wanda wata amana ta shiga hannunsa. Amanar iyalinka, amanar 'ya'yanka, amanar maƙotanka, amanar abokanka, ballantana amanar talakawa akan 'yan siyasa da masu mulki. To kowa kuma gwargwadon amanar da ya ɗauka, gwargwadon yadda Allah zai kama shi. Na can Allah zai kama shi a kansu, kai ma Allah zai kama ka akan waɗansu wanda a sanadiyarka suka rasa ɗan abin da suke samu. Mun wayi gari yanzu kusan mun kai a Najeriya kamar in dai ni'ima ce da aka san gwamnati ke samarwa, kusan gaba ɗaya an kwaɓe mana rigarta kwata-kwata. Ba wata ni'ima da zaka ce wai dole daga gwamnati kake samu. Komai daga ƙoƙarin mutum ne, sai ƙoƙarin unguwa, sai ƙoƙarin masu ihsani. To wannan ɗin ma muke so mu haramta mu kanmu. Ranar na yi wata lecture nake tambaya, duk wanda ruwan gwamnati kaɗai yake sha ya ɗaga hannu, duk wanda makarantar gwamnati kaɗai yake amfana da shi ya ɗaga hannu, duk wanda maganin gwamnati kaɗai yake amfana da yake rayuwa da shi ya ɗaga hannu, duk wanda hanyarsa ta gwamnati kaɗai yake samu. Kusan komi naka, wutar lantarkinka, man da kake ƙonawa, tufafin da kake sawa, abincin da kake ci, makarantar 'ya'yanka, kai yanzu ya zama har tsaron lafiya ma na unguwa sai kun ɗauko masu gadi su rinka tsaronku, saboda gwamnati ba za ta iya muku wannan ba.
Mafi ƙarancin abin da ya wajaba akan gwamnati ta yi, al'umma suna dogara da kansu ne. To wannan abin da kake so shi maka haramta wa mutane, saboda ka ɗauka an yi wa gwamnati ihu za ta saurari mutane. Wannan ba shine yaren da gwamnati take ji ba wallahi. Yaren da gwamnati take ji guda biyu ne. Shine a fito mata daga sama. Shine duk wanda ka gan shi ya samu dama, Allah ne ya bashi damar. Saboda ka yi wani abu sai Allah ya kawo shi ya ce ya ɗanɗana maka kuɗarka. Saboda Allah idan ya tashi mana azaba a yanzu a nan duniya, ba zai aiko mala'iku su dake mu ba, mu zai ce mu daki juna. Duk wani wanda ka gan shi a sama, irin ka ne aka zaɓa daga cikinku. Kai ma inda zaka je, mai yiwa irin abin da zaka yi kenan. Nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibu. Haka idan kuna neman sauƙi, ku koma wurin Ubangiji, ku ce Allah ya kwatan muku. Allah ba zai iya ba ne? To sai muka ce za mu yi da kanmu, sai Allah ce ku je ku yi. Sannan yare na biyu da suke ji shine sai lokacin zaɓe. Idan da gaske kuke, kar a ba kowa kuɗi ya karɓa. Na faɗa rana ai na ce kun ci taliya, kuma kai in baka ci baya an ci ma. To har yanzu kun gama biyan kuɗin taliyan ne? Shi yasa da saura wallahi. Wace zanga-zanga za ka yi kuma ka ci taliya?